بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Barkanmu da haɗuwa a wannan saha mai albarka. Bayan na yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yan uwa masu kallonmu da saurare, barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka mai albarka, halkar da muka sanya don yin bayani kaɗan akan ma'anonin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka wanda yake shine watan Alƙur'ani, shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. Wannan wata mai albarka, kamar yadda muka sani, a cikin shi ne aka saukar da Alƙur'ani. Wannan ta sa munasaba ya zama shine watan Alƙur'ani. To munasaba ta sanya duk idan ya zo za a yi ta karanta Alƙur'ani ana fassarawa bakin gwargwadon fahimtar mai fassara ɗin, bisa fahimta da fassarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda malaman musulunci suka shaidi sun bi bayan sahabbai da tabi'ai da kyautatawa ila yawmul qiyamati. Halƙoƙi biyu da suka gabata mun yi magana a taƙaice akan shi kanshi ma'anar tafsiri da kuma Alƙur'ani da kuma kira cikin zuwa riko da Alƙur'ani ɗin. Alhamdulillah, yau za mu fara da fassara cikin ma'anonin Alƙur'ani. Dukkan makarantar Alƙur'ani mukan ji idan ya zo zai karanta Alƙur'ani yakan fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda muka sani, ba ta cikin ba aya ba ne daga cikin ayoyin Alƙur'ani, ba aya ba ne daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ga mai karanta Alƙur'ani cewa idan ka zo za ka karanta Alƙur'ani, fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan ka zo za ka karanta Alƙur'ani, to ka nemi tsarin Allah tabaraka wa ta'ala daga sharrin shaitani wanda shine abun jefewa daga rahamar Allah. Shaitani, kalmar ash-shaytanu, wasu malamai sun tafi da cewa an ciro ta ne daga shatana, ai iza ba'uda, idan abu ya nisata, in abu yayi nisa ya nesanta, sai a ce masa shatana ai ba'uda. To shaitani an ambace shi da ash-shaytanu kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake cewa asalin sunan shi a Azazil ne, ana ce masa Azazil da Suryaniyanci, amma a sunan shi ash-shaytan kamar yadda Al-Qur'ani ya faɗa, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Shi asali shaytani bawa ne daga cikin bayin Allah wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, ya aje shi cikin sammai a tare da mala'iku. Hasali ma shaytani shine shugaba a cikin mala'iku gabaki ɗaya, kuma ya kasance babu wani taƙa tsakanin sammai wanda bai tsaya ya bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala ba, kuma shine babban malami a cikin mala'iku. Kusan zuwa gare shi suke mai da fatawa, zuwa gare shi, wato shine dai jagora, shine shugaban su gabaki ɗaya. Allah cikin ikon shi, ana nan cikin wannan yanayi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ma mala'iku gabaki ɗaya, wanda a cikin su a lokacin har da shi shaidani, duk da cewa malamai sun tabbatar da shaitani asali daman ba mala'ika ba ne, ba mala'ika ba ne. A shaitani ya kasance daga cikin jinsin aljannu ne, ko wanda Alƙur'ani yake cewa illa iblisa kana menene, kana min aljinni fa fasaqa an rabbi, ko Iblisu Ya kasance shi daga cikin aljannu ne, da ba cikin mutane. So da haka kana min jinni, ba cikin jinsin mala'iku nake so in ce, ba mutane ba, cikin mala'iku ba mutane ba. To lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ya ce wa mala'iku, wanda a cikin lokacin Iblis yana a cikin su, shi shaitani, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mala'iku, wa iz qulna lil mala'ikati kai, wa iz qulna lil mala'ikati Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
اسجدوا.
Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mala'iku, zan sanya halifa na a bayan ƙasa, shine Annabi Adamu. Shine nufin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, zai sanya halifan shi a bayan ƙasa wanda shine Annabi Adamu. Wannan Annabi Adamu da Allah ya halicce shi, mala'iku daman sun tambayi Allah, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah, ya za a yi haka? Mu in dai ibada take buƙata gashi shi muke ta yi, kuma Allah ma da kanshi tabaraka wa ta'ala ya shaide su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Su duk abin da Allah ya sanya su shi suke yi. Suka ce, to Allah, ya zai zama mu da muke yin abin da ka sanya mu, zaka zo ka halicci wani abun halitta daban kuma wanda shi kuma abin da ka sanya shi ba shi zai riƙa yi ba, zai yi banna, zai zub da jini da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, na san abin da ba ku sani ba. To ƙarshe dai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu, ya kirawo mala'iku wanda a ci har da shaidan cewa ku zo ku yi wa Annabi Adamu sujjada, shaidan sai ya kiya. Sai ce ba zai yuyu ba yayi sujjada. Dalili, ya ga fifikon kanshi akan Annabi Adamu, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni ai na fi shi, kayi ne daga wuta, kayi shi daga yumɓu, saboda haka ni ya kamata ya bi, ba ni ya kamata in bi shi ba. So wannan shine dalili na farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine ma shaidan, ya kore shi daga hadarar Allah Tabaraka wa ta'ala, ya nesanta shi daga cikin mala'iku, hasali ya sauko da shi ƙasa. To wannan shine asali cikin jarima ta shaidani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nesanta shi daga rahama saboda wannan jarima din. To wannan ya sanya a darasin da ke ciki shine mutum kar ya ɗauka ya kai wani matsayi a bauta ya samu kawai ya aminta daga makarin Ubangiji. Kar ya ɗauka ya kai wani matsayi a ilimi ya ɗauka shi kenan ya tsira. Duk yawan bautarka, duk yawan iliminka, ba kai ya shaitani ba. Amma yawan ilimin da yawan bautar da ya a baya, yau ɗaya da ya saba ma Ubangiji, wannan bai abin da ya a baya bai mai kan da garkin halaka ba. So da haka koya mutum ya kai a matsayin bauta, ya mutum ya kai a matsayin ilimi, kar wannan ya ɗauki hankalin shi har yawa Allah girman kai, har ya nuna wa Allah isa. Wannan kenan. Abu na biyu, hasada. Hasada ta cutar da shaitani cikin abin da ya yi, saboda ya yi wa Annabi Adamu hasada ne. Abu na uku, a san shugabanci, yana ganin bai kamata yana shugaba ba, amma yanzu ya dawo ya zo ba shugaba ba. So waɗannan dalilai dai zunubai ne waɗanda suka kirawo shaiɗan zuwa ga wannan makoma da ya samu ta halaka. Allah Ubangiji ya tsare mu. A wannan shine a taƙaice shaitani. Ar-rajim, abin jefewa daga rahama Allah. Shi ya sanya manzo Alqur'ani ya gaya mana duk lokacin da za mu karanta Alqur'ani har ma sai mun nemi tsarin shaitani. Wato sai da ta kai a da a matsayin shi na shugaban masu ayyuka alkhairi, amma yanzu ya samu wani irin juyin mulki, duk in za a aikin alkhairi ma sai an ce Allah sa kar ya zo wurin. Amma da aikin shi kenan, amma yanzu ta samu juyi, duk inda za a aikin alkhairi sai an ce Allah sa shaitan kar ya zo wurin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim tana da sigogi mabambanta da za mu ji daga bakin makaranta. Akwai waɗanda sukan ce a'udhu billahi as-sami'il alim ko a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Sun dogara da ayar take cewa wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Sai suke cewa a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Wasu kuma suna karantawa a'udhu billahi minash shaitanir rajim innahu huwas samiul alim, saboda shi ma waccan aya din. Amma da yawa sun tafi akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim saboda ita ce riwayan da tafi inganci, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Qurtubi wanda Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ya kawo shi a cikin Fi Riyadut Tafsir, yake cewa lokacin da Abdullahi ibn Mas'ud ya zo zai karanta Alqur'ani a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Sai manzo Allah ya ce a'a, Ka karanta ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, dan haka Jibrilu ya karanta mini. Shi ma ya ce haka ya gano a Lauhul Mahfuz, shi ma Lauhul Mahfuz ya ce haka ya samu daga kalamul qudrati. So aka karanta shi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai zama wannan ita ce riwaya sahihiya, ko in ce mafi inganci daga cikin sigogi na isti'aza. Amma mu ji da kyau, tunda ba Qur'ani bace ba, in ka karanta shi ma da a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim babu laifi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim innahu huwas samiul alim babu laifi, dan wasu ayoyi ne ka hada. Amma dai da sigan da ta zama wadda tafi inganci ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A kamar yadda na faɗa, ba ta cikin Alƙur'ani, ba aya bace daga ayoyin Alƙur'ani. Kuma wannan ma ya sanya har aka yi saɓani akan to wace siga za a karanta, dan da aya ce, ai shi aya ba a cewa to ya za a karanta, za a ƙara kaza ko za a rage kaza ko za a canza wannan a maida shi can, kamar yadda muka gani a wannan sigogi guda uku. Tare da cewa bayan wannan akwai sigogi din na shi isti'aza, in an bi daga wajajen malamai za a samu ƙarin bayani da yawa. Bismillahir rahmanir rahim. To bismillahir rahmanir rahim wannan ita ce aka yi saɓani. Shin bismillahir rahmanir rahim aya ce daga cikin ayoyin surorin Alƙur'ani, ko kuma a'a aya ce kawai a Fatiha, ko kuma a'a ita ba aya bace a kowace surar Qur'ani, ba aya bace a Fatiha, kawai wani yanki ne daga ayar innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'ala alayhi wa tuni muslimin? Wannan shine muhallin saɓani a tsakanin malamai magabata. Akwai wanda suka ce aya ce daga Fatiha, kuma aya ce daga kowace sura mata Alqur'ani banda suratul Bara'a, ita kadai ce bismillah ba aya a cikinta ba. Jagoran wannan ra'ayi shine Abdullahi bin Mubarak. Shi a wurin shi aya ce a Fatiha, aya ce a dukkan surorin Alqur'ani banda suratul Bara'a kadai. Al-Imam Shafi'i a wurin shi yana da ra'ayi guda biyu. Ra'ayi ɗaya ya riƙe shi da ƙarfi, amma ɗayan wani lokaci ya haushe, wani lokaci ya sauka. Ra'ayin da ya riƙe da ƙarfi shine ya tabbatar aya ce a Fatiha, wannan babu kokonto a wurin Imam Shafi'i. Amma aya ce a sauran surori, wani lokaci yakan hau ya yadda da wannan, wani lokaci yakan sauka ya ce a'a, kawai ita mai rabewa ce tsakanin surori. Amma dai akan Fatiha wannan kam ya riƙe karkadan cewa fa aya ce a Fatiha. Shi yasa a mazhabar shi duk mutumin da ya karanta yayi sallar farilla a Fatihan shi bai karanta bismillahir rahmanir rahim ba, to wannan sallar bai da ita, dan ya bar aya daga ayoyin Fatiha. A ra'ayi na uku shine ba aya bace a Fatiha, ba aya bace a kowace sura ta Alqur'ani. Jagoran wannan ra'ayi a cikin magabata shine al-Imam Malik. Al'imam Malik bai yadda ba a ce Fatiha aya ce daga cikin wani sura na Alƙur'ani, bai yadda ba. Wannan shine dalilin Imamu Malik na cewa Fatiha a makruhi ne ga mai sallar farilla ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim a cikin sallar shi, ko a farkon Fatiha ko a farkon kowace sura, makruhi ne. Dalilansu yana da yawa. Al'imamu Shafi'i ya dogara da hadisai da dama waɗanda suka yi nuni na cewa Fatiha a Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce daga ayoyin Fatiha. Imam Malik shi ma ya dogara da hadisai da yawa waɗanda suka dogara masa da haka, amma shi babban abin da ya fi dogaro da shi shine hadisin qassamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nisfu hali wa nisfu hali abdi wa li abdi ma sa'al. Iza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allahu majjadani abdi. Ko a wannan hadisin Imam Malik sai ce dilalar da ke ciki shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi hadisi ne ce Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawana gida biyu, rabi nawu rabi na bawana yayi addu'a ne, rabin ni ya girmama ya yaba, rabin kuma yayi roƙo ne, to duk abin da ya roƙa na bashi. Hadisin kawai sai fara da cewa idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, bai kawo bismillahir rahmanir rahim ba. Ɗaya kenan. Akwai hadisi Anas ibn Malik wanda yake cewa na yi sallah a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na yi sallah a bayan sayyidina Abubakar, Na yi sallah bayan Sayyidina Umar, cewa ba mutum ɗaya da na ji in zai yi sallah yana fara da bismillahir rahmanir rahim. Dukkan su sukan buɗe da alhamdulillah rabbil alamin. Shi yasa wurin Imam Malik ba a du'a istiftah na sallah, ba a farawa da bismillahir rahmanir rahim. Imam Malik ya ƙara da cewa saɓanin da malamai suka yi akan cewa aya ce a Fatiha ko ba aya bace a Fatiha, ya tabbatar ba ayar bace. Ce ai Alqur'ani ba a saɓani a cikin shi. Qur'ani yakan zo da tawatur ne kawai. Duk abin da aka samu saɓani a cikin shi, to wannan ya nuna ba Qur'anin ba ne. Tunda banda Fatihar, me kuma malamai suka yi saɓani a ciki banda bismillahir rahmanir rahim? So da haka wannan ya nuna cewa ba aya bace a cikin Fatiha, ba aya bace a cikin. Yace yanzu shin da ta zo cikin innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, an yi saɓani akan waccan? Tunda ba yi saɓani akan ta ba, ma an yi saɓani akan wannan, ya nuna ba aya bace ba. Amma duk da wannan saɓanin nasu, abin da ya kamata mu lura shine babu mutum ɗaya daga cikin mutanen Malikiya wanda suka tafi akan cewa kuma idan ka karanta bismillahir rahmanir rahim a sallah, lokacin da za ka karanta Fatiha sallah ta ɓaci. Babu, babu. To tunda haka ne, sai ya zamana Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ce to shi wannan saɓanin yanda zai iya haɗa fuskokin saɓanin shine in zai yi sallah shi zai karanta bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Sai ce dalili, kowanne cikin su biyun sun kawo hujjojinsu. Wannan ya tabbatar aya ce daga cikin Fatiha, aya ce daga cikin Fatiha. So da haka rishinta zai bata maka sallah, inji Shehu Tijani. Wato yana maganar Imamu Shafi'i kenan. Sai ce Imam Malik kuma da ya ce ba aya ba ce, sai ce amma kuma ko a gurin shi yinta ba zai bata ma sallah ba. Sai ce to tunda haka ne, a wannan fahimtar yin rishinta zai bata maka sallah. A wannan fahimtar kuma duk da ba an ce kar a yi, amma in kai bai bata sallah ba. Sai ce to in kana so ka kuɓuta, ka bi waccan hanyar ka toshe. Tunda yanzu misali, tunda dukkan su fahimta ce, to tunda fahimta ce, ba wanda wahayi ya ƙarfafa a cikin su. Daman wannan shine fiqhu, dan la ijtihad ma wujudin nas. Duk in ka ji malamai sun yi ijtihadi, to da mun ba nasi ya samu ba. To tunda haka ne, inji Shehu Tijani, ce to tunda da mun fahimta ce, sai zamana wannan a fahimtar shi idan baka yi bismillah nan ba, baka da sallar, sallar ta bashi. Amma shi wannan a wurin shi ko da ka yi sallar ta yi daidai, amma dai da baka yi ba da yafi. Sai ce to idan na yi ko a wurin Imam Malik ta amsu, in zan yi sallah sai in fara da bismillah rahman rahim. Ce to ko a wurin Imam Malik ta amsu, amma wurin Shafi bata amsu ba. Sai ce to haka kuma idan kuma ban yi ba, a wurin Imam Shafi'i a fahimtar shi bata amsu ba, ko idan ban yi ba, sai ce to in bi fahimtar wanda in na yi ko a wurin wanda ya ce kar a yi ta amsu, ya fi da in bi fahimtar wancan wanda a in ban yi ba ibadar bata amsu ba. So wannan shine a magana a cikin saɓani. Abinda nake so in ja hankalinmu akai shine, wato idan ya zamana a cikin addini saɓani fahimta ce ta malamai, to ana girmama wannan saɓanin, ba a rigima, ba a tayar da hankali. Akwai kissa shahararriya ta Imamu Shafi'i wanda ya je baƙunta gidan wani abokin shi wanda babban malami ne abokin nashi, kuma ba malike ne. To tunda mun faɗa a Malikiya ba a farawa da bismillahir rahmanir rahim za a yi sallah, amma Imamu Shafi'i shi a wurin shi ma an yi haka sallan babu ta. To da ya zo wajen bako nan aboki, wajen abokin nan nashi bakunta, sai iske bai gidan baya nan. Kaga ba kaman zamanin yanzu ba ne da in zaka je sai ka buga mutum waya, zan same ka rana kaza, eh zaka same ni ko zaka same, a'a, kawai za a kirdada ne a tafi. To da ya je bai same shi ba. So da haka almajiran malam sun san waye Imamu Shafi'i, kuma tunda abokin shi baya nan yanzu da za a yi sallah, sai suka ce Imamu Shafi'i ya ja su sallah. Sallah ce da ake bayyana karatu. Amma mamaki, Imamu Shafi'i da zai yi sallah sai aka ji bai fara da bismillahir rahmanir rahim ba. Bayan ya sallame, sai almajiran malam suka ce to wai mun ji ka tashi yin sallah ba kai bismillahir rahmanir rahim, muku an yaɗa mana an ce ka ce duk mutumin da yayi sallah babu bismillahir rahmanir rahim farkon Fatiha, wannan mutumin sallar shi bate ba. To kuma gashi kai yanzu kayi babu bismillahir rahmanir rahim, shin daman ƙarya aka maka baka faɗa ba ne? Sai ce na faɗa. Ce to menene dalilin da yasa kuma yau Ka je ka faɗa mutane cewa da an yi sallah ba bismillahir rahmanir rahim sallar nan ba ta yi ba, kuma yanzu yau ka zo ka yi babu bismillahir rahmanir rahim. Sai ce dalili cewar da na yi in an yi sallah ba bismillahir rahmanir rahim ijtihadi ne na iso wurin, ba garanti gare ni ba, fahimta ta ce, ijtihadi ne. Man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahidun wa man ijtahada fa asaba falahu ajrani. Sai ce to da na yi ijtihadi na gano wannan, fahimta ta ce wannan. Sai ce amma a ɗayan ɓangaren Imam Malik malaminmu ya yi ijtihadi, shi kuma ya gano saɓanin abin da na gano, shi ma fahimta shi ce. Sai ce to nan gidan da na zo gidan waɗanda suke da waccan fahimta ce, shi yasa na ga ya kamata in girmama musu fahimtar su, tunda ni ma nawa ba nassi ba ne sarihi kamar yadda nasu ba nassi ba ne. Sai ce abu na biyu, idan na zo yanzu na iske mutane akan wannan fahimtar sai na kawo musu sabuwa, to na haddasa rikici. Sai ce to haɗin kan al'umma shi wannan wajibi ne, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To haɗin kan al'umma shi wannan wajibi ne, nassi ne sarihi. Amma wannan abin da na tafi akan shi fahimta ce, fiqhu ne. So da haka sai na ga ba zai yiwu ba in kawo wannan mas'alar matuƙar za ta taɓa wannan asalin na addini. An fahimta? To tun da haka abin da nake kiran mu akai shine duk abin da ya zama fahimta ce ta malamai ta bayi zuwa ga gano shi, ba nassi ba ne sarihi daga Alƙur'ani ko hadisi, to mu daina yi wa juna inkari. Suna da ƙa'ida ajiyayya cewa la inkara fi masailil ijtihad. To wannan shine a asali a cikin bismillahir rahmanir rahim da maganganu a gurguje akan malamai. Bismillahir rahmanir rahim, farko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan zai yi lamurran shi a Makka kafin hijira, ya iske Larabawan Makka in za su yi lamurra ko rubutu ko wani abu, sukan fara da bismikallahumma, haka suke rubutawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sai yake bin su a haka, duk abin da zai yi da fari sai ce bismikallahumma. Sai daga baya Allah tabaraka wa ta'ala da yake bashi labarin Annabi Nuhu da halittar jirgin ruwa da Annabi Nuhu yayi, da kuma a lokacin da za su hausa, Allah ce wa qalar kabu fiha bismillahi ko majraha wa mursaha, ko Allah ya ce ku hau jirgin ruwa da sunan Allah. To shikenan daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya dawo yana rubuta bismillahi a madadin bismikallahumma, saboda Allah ya ce irkabu fiha bismillahi mujriha wa mursaha ko. A bayan nan Annabi yana rubutawa bismillahi, bismillahi, bismillahi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da qul ud'ullaha aw ud'ur rahman ayyamma tad'u falawla asmaul husna. Sai mai da shi yana rubuta bismillahir rahmani, bismillahir rahmani. Daga nan lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi labarin wasiƙar Annabi Sulaiman, sai ga ashe Annabi Sulaiman shi duk ma ya haɗa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, sai maida shi bismillahir rahmanir rahim. To har ma yake cewa kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar, ko fa huwa ajzam, ko fa huwa aqta, a bisa bambance bambancen hanyoyin riwayoyi din. So da haka asali bismillahir rahmanir rahim, ba annabi ya fara lamuran shi da bismika Allahumma, daga baya kuma bismillahi, daga baya kuma bismillahir rahmani, daga baya ya cika ta bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim tana nufin na fara, ana kaddarawa a bayanta. Me za a kaddara? Abinda kai bismillah dan shi. Karatu ne za ka yi, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, ma'ananka aqra'u bismillahir rahmanir rahim. Abinci ne zaka ci, sai ka fara da bismillahir rahmanir rahim, ma'ananka zan ci wannan abincin da neman albarkar sunan Allah, zan yi wannan magana da neman albarkar sunan Allah, zan sanya wannan tufar da neman albarkar sunan. Duk abin da zaka yi shine abin da ake kaddarawa, shine muta'alliqun bi bismillahir rahmanir rahim. Yana farawa da bismillahir rahmanir rahim. Wannan ya sanya Alqur'ani ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Shi yasa zaka duk littattafai na musulunci za a yi rubutu, za a fara ne da bismillahir rahmanir rahim dan koyi da Alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim ma'anan shi bismillahi, na farawa da sunan Allah. Bismillahi, ina farawa da sunan Allah. Arrahmani, wanda Allah nan shine mai yawan rahama. A Wasu malamai sun tafi akan cewa Ar-Rahman sifa ce mubalaga ta rahamatu, sifa ce ta rahama. A kenan sunan mushtaqun ne, yankan shi aka yi. Wasu kuma suka ce a sunan ba mushtaqun ba ne, ba yankan shi aka yi ba, haka kawai Allah ya kawo shi da ma'anan Ar-Rahman. A maganganu ne dai masu faɗi. Ar-Rahim shi ma sifa ce ta rahama, wato mai jin kai. Rahama, Ar-Rahman sifa ce ta rahama yalwatacciya da ta game kowa, musulmi da kafiri da kowanne mai saƙo ma yana ci daga wannan rahamar ta Allah, wanda Allah ya aje ta a nan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci rahama kashi 100, ya halicci rahama ya kasa ta kashi 100, ya kawo kashi 1 wannan duniyar, wadda da ita ce kowane abu da ka gani na luɗufi da tausayawa na tsakanin Allah da bayin shi da tsakanin bayi akan kansu da bayi, duk cikin wannan kaso ɗayan ne. Sai ce kaso 90 ya aje shi wa muminai sai ranar lahira, ran da zai tajalli da sunan shi Ar-Rahim. Sai ya hada da wannan ɗayan na duniya sai a raba muminai kaɗai. Wannan shine Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman kamar yadda muka sani suna ne na Allah wanda yake banta da shi, bayan Allah ba wanda ake cewa Ar-Rahman, bayan Allah ba wanda ake cewa Ar-Rahman. Kamar yadda babu wani mutum mai suna sunan shi Allahu, to haramun ne a kira wani mutum sunan shi Ar-Rahman, ba haramun ne. Yanda yake haramta a kira wani mutum sunan shi Allahu, to haramun a kira wani mutum sunan shi Ar-Rahman. To wannan saboda amma duk da haka aka samu babban kafiri wanda ya da'awan annabta bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko tun zamanin manzo Allah, shine Musailamatul Kazzab, ake kiran shi da Rahmanul Yamama. Amma dai haramun ne a kira wani mutum Ar-Rahman. Amma Ar-Rahim sifa ce, za a iya kiran wani wanda ba Allah da wannan sunan ba, kamar da Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi ya kira Annabi alaihi salatu wassalam da sunan shi Ar-Rahim, bil mu'minina raufur rahim. Wannan kenan. So da haka bismillahir rahmanir rahim yana farawa da sunan Allah mai rahama, wanda rahaman shi ta yalwace kowa a nan duniya, Ar-Rahim wanda shine mai jin kai. Ina ganin zamu iya ajewa a nan saboda lokacin ya yi nisa. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.